Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Huda. Na marubuciya Halimatu Sa'adiyya Muhammad. Wanda yake zuwar muku daga tashar Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.
Allah ya huci zuciyarka, menene ya haɗa ku? Cikin sigar soyayya ta faɗa. Babu batun ɓoye-ɓoye ko tonon asiri saboda ba ni da kamar ki cikin matana. Da farko dai yarinyar nan bata kawo budurcinta ɗakin mijinta ba, ashe 'yar iska ce. Dama bin maza take kamar karya.
Yadda na samu labari daga baya har mata tana bi 'yar maɗigo ce, kuma kama ta na yi tana yin bidiyo call da saurayi tsirara, shi ya sa na yi mata wannan duka. Asha abun bai daɗi ba kuwa Alhaji, amma ai da wayar za ka hana ta riƙewa, sannan ka wayar mata da kai ku yi zaman aure na gaskiya. Idan kuma kana zargin ta ne gwara ka sawwaƙa mata zai fi. Domin dai mamanta sun tafi da ita a cewar Zubaida. Allah kai su lafiya tunda ba su nemi izini na ba. Kawai an fitar min da mata saboda ba a ɗauke ni a bakin komai ba. Ba zan sake ta ba, dole su dawo da ita da kansu. Ya fice abin shi yana hamdala yayin da ya wanke kanshi. Waya ya buga wa Hajja cikin sanyin murya yana kora mata bayanin ƙarya yanda ya shirya wa Hajiya Babba. Har da ƙarawa da wai Huda ta ƙaurace wa shimfiɗar shi. Sai iskanci da mata 'yan aiki take. Baya cewa komi saboda yana son ta. Haƙuri ta bashi da alƙawarin za a dawo da ita yau ɗin nan. Suka ajiye waya. Gidan kaka ta nufa ta kwashe komi ta faɗa mata, nan suka tsayar da shawarar yadda
suka ɗauko ta za su mayar da ita, da gargaɗi mai tsauri kada su sake zuwa gidan ko a faɗa mishi ya amshi wayar.
Da gargaɗi mai tsauri kada su sake zuwa gidan ko a faɗa mashi ya amshe wayar kawai. Sai yamma ta farka ta ji sauƙi sosai, amma uwayen nata na cikin jimami yanda za su mayar da ita.
Ƙara duba ta aka yi sannan aka ba su
Da magunguna suka ɗau hanya. Tana ganin hanyar gida aka nufa ta fasa ihu tana roƙon su kada su mayar da ita. Yau ma za ta sha duka tunda ta bari aka san sirrin shi. Bintu ma kukan take mai cin zuciya, babu wanda ya yi magana. Har suka isa gidan da ƙyar suka ɓamɓare ta. Aka shige da ita shiyarta tana ihu. Mutanen gidan suka fito ana kallon ikon Allah. Haka Anty Asma'u ta ja mota suka tafi. Kafin ka ce mene magana ya karaɗe gida, Alhaji ya zane amaryar shi saboda tana bin maza da mata. Tun da abin nan ya faru kowa kallon ƙasƙantacciya yake mata a gidan. Har 'yan aiki Zubaida ce kawai ke girmama ta saboda ta san gaskiya kuma ta ga komai. Wayan da ya bata ya ƙwace tare da gargaɗi mai girma idan ta sake ta fita ba da izinin shi ba zai kashe ta. Har wuƙa sabo fil ya nuna mata don ya tsoratar da ita sosai kuma ta sha jinin jikinta. Hajiya Fatima wato Anty Amarya ta tashi hankalin kowa sai Alhaji ya saki Huda. Mijin Hajiya Babba ta kira tsakanin matan da yaransu har da gidan aure domin a samu mafita akan wannan al'amari. Suna tsoron kada Huda na da ƙanjamau ta saka wa mijinsu. Sauran matan da yara shawararsu ɗaya ne a tilasta mashi ya saki yarinyar kawai domin sun ga alama ba ta da kunya, fitsararriya ce, ba ta kallon kowa da daraja. Hajiya Babba ta ce ita kam ba za ta iya tilasta mijinta ya aikata abin da Allah baya so ba, wato saki. Amma cikinsu idan akwai wacce za ta iya tunkarar Hajiya Fati ta bugi ƙirji za ta iya dama domin ita ce aka yi wa kishiya, ta fi
kowa kishi da tsanar Huda.
Kowa ya goyi baya, haka nan taro ya watse. Kowa na faɗin albarkacin bakin shi saboda rashin hankali har da yaransu maza. Dama a ranar ɗakin Huda yake, ita bata damu ba domin ya bar neman ta a shimfiɗa, babu abin da ke shiga tsakaninsu. Tunda ta gane hakan idan yana gida ba ta fitowa har sai ya fice gudun kar ta sha duka. Alamar hayaniya ta ji a ƙasa wanda ya janyo hankalinta ta fito amma bata sauko ba. Hajiya Fati ce take ta zage-zage tana ambatar sunanta tare da aibata ta. Kasa kunne ta da kyau ta ji dalilin wannan tozarcin har cikin ɗaki. Sauko 'yar matsiyata, yau sai ya zaɓa ko ke ko ni a gidan nan domin ban ga amfanin zama da fasika ba. Addini ya ba da dama a jefe irin ku masu zina da aurensu domin dakatar da ku daga yaɗa fasadi a doron ƙasa. Dube ki yarinya ƙarama, saboda tsabar jaraba mijinki bai ishe ki ba har sai kin haɗa da na waje. Duk da haka ba su isa ba sai kin haɗa neman jinsi. Duk da haka bai isa ba sai kin haɗa da neman jinsin ki mata. Yanzu 'yan uwanki tir da hali irin naki, an saba da barbara a gida. Dariya ma abin ya ba Huda irin wannan zazzaro idanu duk a kanta.
Ashe Alhaji na sama yana ji, ya fito tare da watsa mata mugun kallo. Menene kuma ya haɗa ki da matata? Sauko, dama wurinka na zo. Idan ba ka son kanka mu muna son ka. Ya zama dole yau ka sallame ta domin ba za mu zauna da fasika ba. Mamaki abin ya bashi, kwantar da hankalinki, ba sakin da kike so a yi ba. Ta faɗa i cike da gadara. Bari in zo to zauna. Kallon banza ya ƙara watsa mata sannan ya koma ɗakin shi yana neman biro da ta. Sai da ta tabbata ta fice daga gidan babu wanda ya ganta, kawai ta arta a guje. Gudu sosai take bata san inda take saka ƙafa ba. Saboda yanayin anguwar akwai ƙarancin abin hawa. Allah ya turo wani ɗan acaɓa, tun daga nesa take ɗaga mashi hannu. Cikin ikon Allah ya tsaya. Babu ɓata lokaci ta haye, yana faɗin ina za mu malama, lafiya? A unguwar Mafindi shi ne abin da ta iya furtawa. Burinta kawai su bar wurin kada wani daga gidan ya ganta. Suna tafiya sai magiya take wa ɗan acaɓa ya yi sauri har suka isa ƙofar gidansu. Ta ce da shi tana zuwa don Allah. A guje ta faɗa gidan, shiru babu kowa, har falo ta nufi ɗaki. Mamansu na gyara kayan wanki da aka kawo. Subhanallahi, daga ina haka? Da yamma kamar wacce aka koro. Kuka ta fashe da shi, mama. Da koro ni aka yi zai fiye min wannan rayuwa na ƙunci da nake ciki. Ban kuɗi zan ba mai acaɓa. A matuƙar sanyaye ta ciro kuɗi ta miƙa mata, da sauri ta fice ta sallame shi. Sannan ta dawo ciki. Maman na falo tsaye ta yi nisa cikin tunani. Zaman dirshan ta yi a ƙasa, mama, don girman Allah kada ki ce da kowa ina gidan nan bare su mayar da ni gidan. Idan ba haka ba gawata za a dawo muku da shi gidan nan. Hawaye yake bin fuskarta saboda ko ba a faɗa ba kowa ya san Huda idan ya ganta yanzu zai tsorata da yanayinta. Ki kwantar da hankalinki, babu wanda ya isa ya mayar da ke gidan shi. Insha Allahu ƙarshen wahalar ki kenan. Shiga daga ciki ki yi wanka, akwai abinci a kicin. Babu ɓata lokaci ta yi wanka sosai cike da ƙwarin gwiwa sannan ta ci abinci. Suka gabatar da magrib a tare. Gidan Alhaji Tahir Jagaba. A hankali 'yan uwan Hajiya Nabila suka fara watsewa, zuwa wani lokaci kowa ya tafi. Sai 'yar uwarta da za ta zauna da ita. Hajiya Nabila ta fito, ni kam Sa'adatu ko da ta koma shiyarta ne. Yatsuna fuska ta yi, anti ina ruwanki da ita don Allah. Wannan irin soyayya da kike nuna wa kishiya, sannan a gabanki Alhaji ya faɗa yarinyar nan ɗanyen kai ce. Wata rana fa za ta karta miki rashin mutunci. Rufe min baki don Allah, yarinyar da aka haifa a gabana muka raine ta, ita ce za ta min rashin mutunci saboda mahaukacin kare ne ya cije ta. Sama ta nufa, dama dai ta so ne sai ƙafa ya ɗauke. Dama dai ta so ne sai ƙafa ya ɗauke ta mayar da ita sashin. Gudun wani abu ya sake faruwa. Amma tun da ta tafi da kanta, shi kenan. Alhaji kuwa sai da ya gama kwartancin shi a hotel ya dawo gida. Sashinta ya fara shiga ya yi wanka amma ba ta ciki. Har ya gama bai ganta ba. Ya kira Zubaida ta faɗa mishi tunda suka fice tare bata dawo ba. Sashin Hajiya Nabila ya nufa, ya jiki ya mata sannan ya tambayi Huda. Ta ce tana sashin ta mana. Daga can nake ba ta nan. Ni dai ina nan zaune na bar ta cikin mutane ina ɗaki. Ɗazu na fito ba ta wurin. Shiru ya yi na ɗan lokaci yana zancen zuci, kada dai a ce yarinyar nan ta arce. Tabbas idan ba ta sashin nan ficewa ta yi. Lafiya dai kake neman ta? Lafiya ƙalau, bari in tafi. Wayan Hajji ya kira cike da ladabi suka gaisa, ya ce da ita Huda ta gudu daga gidan. An neme ta ba a ganta ba. Hankalinta ya tashi, ranta idan ya yi dubu ya ɓaci, babu inda za ta da ya wuce gidan uwarta domin ita ce ke mara mata baya. Sai ƙoƙarin kashe wa yarinya aure, ka ƙara haƙuri Alhaji, insha Allahu da kaina zan fita. Idan har tana can zan dawo maka da ita. Godiya ya yi sosai suka yi sallama. Huda yaro bai san wuta ba sai ya taka. Har kina tunanin za ki iya gujewa tarkona, ina nan za a dawo min da ke har gidana. Na ɗaura daga inda na tsaya yarinya. Waya Hajja ta buga wa kaka tana sababi ita lamarin Binti ya tana ƙoƙarin mayar da su mutanen banza a gari. Idan har zaman auren nan ba ta so Huda ta yi, sai ta faɗa a sawwaƙa mata. Cikin tashin hankali ta ce me kuma suka sake aikatawa? Bata wani tsaya ɓata lokaci ba ta kwashe komai ta faɗa. Cikin tashin hankali ta ce me kuma suka sake aikatawa? Bata wani tsaya ɓata lokaci ba ta kwashe komai ta faɗa mata. Takaicin duniya ya ishe ta, bar ni da su, da kaina za ni gidan, idan tana nan zan kira ki. Bayan sallar isha'i suna zaune sai kwantar mata da hankali take yi suka ga mutum tsaye saman kansu. Kaka cikin kaɗuwa ta faɗa domin an ritsa ta kuma ba haka suka shirya ba. Binti ta so da sun ji sallamar mutane ta ɓoye inda babu wanda zai san tana gida. Da ban wuni ba za ki gani?
Don Allah Bintu, menene matsalarki? Mama, matsalata Alhaji Tahir, domin yana neman salwantar mata da rayuwa. A yi mutum dai ba shi da aiki sai zalunci, ƙarya, zina da haɗa rigima. Oho, yau kuma da wani sabon salon ta zo miki ko? Ba maganar sabon salo ba ne mama, a duba wannan lamari da idanun basira. Ba zai yiwu a ce kullum ita ce ba ta da gaskiya ba. Huda tamu ce, komai lalacewarta ni na haife ta. Kowa cikin ku ya san halinta fiye da Alhajin nan. Yarinya ƙarama ta koɗe ta tsofe tun bata san kanta ba. Mama, kada ki manta, ko da aka yi auren nan ba na so, gudun abin da zai kawo tashin hankali. Amma bai kyautu kamar wannan yarinyar 'yar shekara 14. Kullum tana cikin garari. Yau idan ta gudu ta dawo nan a kore ta, gobe ina kike tunanin za ta? Dakata don Allah Bintu, rashin kunyar naki ya fara wuce wuri. Ƙarya take mashi, dama ba ta son shi ne dalili. Kullum cikin ƙirƙiro sabon iskanci saboda ya sake ta mu shiga wani hali. Wallahi wallahi Bintu zan ɗaga miki nono. Ba zan taɓa yarda ki kashe mata aure ba tunda ke auren ya gagare ki. Huda da Alhaji Tahir mutuka raba. Zan ɗaga muku ƙafa na yau ta kwana a gida, gobe tun da safe za ta koma. Kuma na rantse idan na samu wani labari saɓanin komawarta ba zan yafe maki ba duniya da lahira. Allah ya isa. Tana kaiwa nan ta juya zuwa gida. Dama Haidar ya koma gidanta, daga can take kai shi makaranta. Falon ya ɗauki shiru, baka jin komi sai tashin kukan Huda. Ki yi haƙuri, wata rana zai zama tarihi. Allah kaɗai ya san abin da ya ɓoye a zamanki da wannan bawan Allah. Kada ki tashi hankalinki, gobe ki koma, amma da sharaɗi. Ko kallon banza ya miki na baki dama ki dawo gida, wallahi ko kashe ni za a yi ba za ki koma ba. Ƙwarin gwiwa ta samu sosai wurin Bintu har ta share hawayenta. Bari in baki wasu addu'o'i ki riƙe su, idan har zaman ku alheri ne zai canza hali. Idan babu alheri Allah zai kawo sanadin da za ki bar gidan a sauƙaƙe. Murmushi ta cike da jin daɗi, na gode sosai mamata, kuma zan bi umarninki insha Allahu zan koma. Za ki yi nafila kamar haka domin neman biyan buƙata da zaɓin Allah a kan zaman ku. Imam Ɗairabi yana cewa duk wanda ya lazumci wannan nafila Allah zai biya masa buƙatarsa. Raka'a biyu za ki yi bayan sallar Magrib. Kowace raka'a bayan Fatiha ƙul huwallahu bakwai, idan an yi sallama sai a karanta ya samadu sau 104. Haka za a rinƙa yi kullum. Insha Allahu za mu samu mafita. Bayan nan ki kyautata alwala ki yi nafila raka'a biyu, kowacce Fatiha da sura. Idan kin idar ki karanta aya ta 10 cikin suratul Kahfi sau 313, saboda idan ma da saka hannun wani cikin lamarinki ko sihiri, insha Allahu za mu samu mafita. Wannan addu'ar ki riƙe ta safe da yamma domin fita daga cikin duk wata masifa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake buƙata wurin Allah ko wani bil'adama ya yi kyakkyawar alwala tare da gabatar da nafila raka'a biyu. Sannan ya yi wa Annabi salati. Huda ta riƙe waɗannan addu'o'in, insha Allahu Allah zai kawo mana mafita a sauƙaƙe. Shawarwari ta bata tare da ɗaura ta kan hanya, tana maimaita mata nasiha da ta ji tsoron Allah kada ta nemi kowa da sharri. Har dare ya raba suka kwanta. Washe gari tun da safe sai ga Hajja da Zali a gidan. Cikin girmamawa Bintu ta gaishe da Hajja. Sai bata amsa ba, kuma dama bata taɓa amsa gaisuwarta ba. Ita Zali dama ƙanwar miji ce, ita ya kamata ta gaishe da Bintu, sai bata yi ba. Bala'i, zagi da cin mutunci babu irin wanda ba su yi ba, daga bisani suka ja hannun Huda. Wai gidan mijinta za su mai da ita. Ita da shi mutu raba. Tana kuka Bintu na kuka. Haka suka fice da ita cikin adaidaita har zuwa gidan. Lokacin babu wanda ya tashi daga bacci, da yake Zali ta san sashin ita ce kan gaba, Hajja na sababi. Amma wannan yarinya an yi tsinanna. Irin wannan daula kike gujewa saboda baki san abin da duniya ke ciki ba. 'Yan mata zawarawa da matan aure nawa ne a waje suke neman irin wannan ni'ima? Allah bai wadata su da shi ba. Kina nan za ki jaza mana bala'i bayan Allah ya rufa mana asiri. Har cikin sashin da suke ji Hajja na santin gida tana masifa. Sai da aka shaida musu yana sashin Hajja babba. Can ya kwana idan za su iya jira har ya tashi. Wuri suka samu kowacce ta share ta zauna, suka tasa ta tsakiya da zagi. Zubaida da ke kicin ko kaɗan bata yi farin ciki da dawowar madam ɗinta ba. Saboda irin azabar da take sha, da ita ce wata ƙasa za ta gudu ta nema wa kanta farin ciki.
Sai dai kash, Madam yarinya ce sosai, ba ta da wannan wayon. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.